Ta Afirka gaba ɗaya da ma duniya gaba ɗaya, da wata musiba ta wani gwamna daga cikin gwamnonin kudu, gwamnan Rivers, da ya zo ya rugurguje masallacin Juma'a da musulmi suke sallah a garin Port Harcourt. Alƙaluma sun tabbatar da ya kai mutum 4,000 ko sama da mutum 4,000 suna yin sallah a cikin wannan masallaci. Gidan rediyon BBC sun yi bayanin rushe wannan masallaci, kamar yadda suka tattauna da wato wani daga cikin jami'an masallaci ko limamin masallaci, ya shaida wa BBC irin zalunci da gwamnan Rivers ya yi musu na rugurguje musu masallaci ba tare da bin ka'ida ta gwamnati akan rushe wani abu ba. Wanda alal aƙalli ko da akwai wani laifi, ya kamata a ba su notice cewa lokaci kaza in ba ku yi kaza ba za a rushe muku masallaci. Haka ya zo ya sa bulldozer da kayan rushe-rushe ya rugurguje wannan masallaci kamar yadda kafafen yaɗa labarai suka tabbatar da sauransu. Akwai sanannen mutum da ake ce da shi Asari Dokubo, wanda an san shi a ƙasar nan cikin abubuwan da yake dai da gwamnati da sanuwarsa, shi musulmi ne, kuma yana yin sallah a masallacin. Ya yi bayani cewa gwamnan Rivers abin da ya ba daidai ba, kuma ƙarya ya yi na cewa bai rushe masallaci ba, game da shi da Asari Dokubo ɗin yake faɗa. Ya faɗa cewa da Turanci ya ce, "The property was legally acquired." Wannan fili na masallaci da gwamnan Rivers ya zo ya rushe, an bi dukkan doka da ƙa'ida don a mallake shi, kuma gwamnati ta mallaka musu filin. An taɓa rushe masallacin a baya, kuma aka shiga kotu, jami'an masallaci da musulmin suka yi winning ɗin gwamnati, kuma ba ta yi appealing ba. A lokacin da wannan mutum yake gwamna, wane ne shi? Amaechi. An taɓa rushe wurin, ko musulmi suka kai ƙara, suka je kotu, kotu ta ba su damar su ci gaba da ibada a wurin a matsayinsu na musulmi, kuma suka ci gaba da ginin su da sauransu, kamar yadda shi Asari Dokubo ɗin yake faɗa da kuma sauran kafafen yaɗa labarai. Abu na farko, wani abin da gwamna ya yi, gwamnan Rivers ya, Allah wadare da shi. Kuma muna roƙon Allah, kamar yadda ya Ubangiji, kamar yadda ya zo ya rusa maka masallaci, Allah ka rusa shi. Ya Allah, ka yi mana maganinsa.
Amin.
Da shi da duk waɗanda suke taimakonsa, suke goyon bayansa.
Amin.
Yana cikin rauni, matuƙar rauni. Musulmi ya zuba ido a rugurguje ɗakin Allah, masallaci, ya shiru saboda tunanin siyasa ko wani abu. Kuma wajibi ne duk wanda yake da abin da zai iya tofawa na tofin alatsi ne da Allah wadare da wannan tsiyar da wannan gwamna ya yi, ya kamata ya magana. Kuma ya kamata a rubuta sunan wannan gwamna a san shi, ko da nan gaba zai zo neman wani abu a federal government, ɗan ta'adda ne. Ya kafa tarihi, ya faɗa. Abu na biyu shine ya yi bayani kamar yadda aka nuna a kafafen yaɗa labarai, ya yi declaring ɗin cewa Rivers State, state ɗin Kiristoci ne. So a nan muke kira ga lauyoyi musulmi su fito su yi aikinsu na lauyanci. Dama akwai wata jiha da za a iya declaring ɗinta a Najeriya a ce ta Kirista ce ko ta musulmi ne tsantsa solely? Akwai wannan dama? An ba da wannan damar? Idan an ba da dama a yi declaring ɗin states na addinai, to sai a sanar da mu. Muna da jihohi da yawa da za mu yi declaring ɗinsu cewa na musulmi ne gaba ɗaya. Shirin da gwamnati ta yi, idan har gwamnati ta yi shiru ta bar wannan gwamnan ba ta ladabtar da shi ba, Kuma bata gyara lafazinsa na cewa ya yi declaring jiharsa jihar Kiristoci ba ne ba. To wannan ya nuna cewa kenan an ba da dama ga kowane mai addini a jihar da suke da majority su declaring ɗin jihar su ta wannan addini. Don haka shiru da za a yi zuba ido, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Ya yi kuskure, ya kamata kuma a yi masa da yaren da zai iya fahimta ya gane. Kuma 'yan bokon mu nan ne zaka yi kamata ku fito ku yi turanci na gaskiya, ku yi rubutu, kuma a ɗau mataki a kansa da gaggawa. Idan aka yi barna, in wani ya yi laifi guda aka zuba ido aka ƙyale shi, to buɗe ƙofa ne ga wasu. Kowa ya sani musulmi a Najeriya mu ne masu neman zaman lafiya, mu ake kashewa, mu ake kaza, mu ake kaza. Yanzu ka duba masallaci na Juma'a da mutum 4,000 da wani abu suke sallah, an rugurguje shi, an rushe shi a cikin Najeriya. Amma alhamdulillah, daidai gwargwado malamai suna ta wa'azi a kwantar da hankali, a yi shiru, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Amma har yanzu ba mu ji wani motsi ba daga gwamnati, federal government. Me aka yi? Yanzu kun ba da dama kenan gwamnonin da suke jihohi na Kiristoci su ta rushe mana masallatan Juma'a, an halatta musu. Haka za a yi shiru a zuba ido, ba za a ɗauki mataki akan wannan mutumin ba? Allah wadaran abin da gwamnan Rivers yi. Kuma wajibi ne musulmi na Port Harcourt ku shiga kotu, ku daɗa komawa, kuma ku yi claiming damages kamar yadda kuka bi ka'ida ta shari'a ta gwamnati, kotu ta tabbatar muku, ku daɗa komawa, kuma lallai a biya ku abin da aka lalata mu, kuma gwamnati, federal government, ta sa baki. Dole ne shugaban kasa ya magana akan wannan abu, bai kamata ya shigo ba gaskiya. Kuma duk wani mutum musulmi jami'in tsaro da yake da kishin addininsa a ƙasar nan, wallahi an taɓa ka, an taɓa addinin ka, ya kamata ka nuna matsayinka da darajarka. Idan kuka yi shiru ka zuba ido suna rushe mana masallaci, wallahi nan gaba za su zo a gidajen mu sai sun hana mu ibada. Kuma a ƙasa irin ta Najeriya da musulmi yake da majority, yan kwatana ne mu, jefo mu aka daga sama, ba ƙasar mu ba ne ba? A constitution yana nan cewa ɗan Najeriya a ko ina zai iya rayuwa, ya yi sallah, ya yi ibada ba? Coci nawa muke da su a nan Kano? Tab manyan manyan cocin da muke su a nan Kano sun fi masallatan mu ma girma da yawa. Amma ana zaman lafiya. Coci nawa muke da su a jihohin mu na musulmi? Wani coci aka taɓa rushewa aka hana? Amma mu a zo a rushe mana masallacin Juma'a, kuma kowa ya shiru ya zuba ido ya kame baki. Allah saka da alkhairi ga wasu da sun yi ƙoƙari. Daga cikin gwamnonin Arewa akwai wanda suka yi ƙoƙari, daga cikin sanatoci akwai wanda ya rubutu. Muna nan muna jira mu ga su waye wakilanmu na gaskiya. Ina sanatocinmu musulmi, ina yan majalisar mu, wakilanmu na gaskiya? Wannan wallahi ne yaƙi ne akan yaƙar musulunci ake, kuma yaƙar Hausa Fulani ake. So a ƙarshe muna kira ga musulmi su kwantar da hankalinsu. Daman ɗabi'a ce ta malamai ta da'awa ta musulunci cewa a yi haƙuri, a kwantar da hankali. Kullum haka muke faɗa an cutar da mu. Sannan kuma a ci gaba da addu'a, Allah ya taimaki waɗannan musulmi na wannan guri da suke ibada, Allah ya fitar musu da hakkinsu. Abu na biyu, dole ne federal government ta fito ta yi magana da yaren da za a gane, a ladabtar da wannan gwamnan abin da ya yi. In kuma aka yi shiru, to an nuna abin da ya daidai ne kenan, kowane gwamna ma zai iya zuwa yi. Kuma yawanci matsalar Najeriya, idan barna ta tashi daga farko, ba a tackling ɗinta tun daga farko, sai ta girma, ta zama babba, ta zama ba yadda za a yi da ita, sai a zo ana ɗora hannu a ka. Ku yi maganin mutumin nan, ku taka masa birki. Kuma gwamnonin Arewa, wallahi tallahi akwai nauyin al'umma ku a kanku. Wallahi wajibi ne ku fito ku yi magana, ku yi Allah wadare da abin da wannan mutumin ya yi. Shirunku yana tabbatar da rauni, shirunku yana tabbatar da threat ga dukkan al'ummar musulmi da suke rayuwa a inda su ba majority ba ne. Duk wani ɗan boko da wani ɗan kasuwa ko wani shahararre ko na makamancin wannan, wajibi ne ya ba da gudunmuwarsa lalle a magance wannan matsala, kada a bari ta ci gaba. In ba haka ba, ba mamaki wata ran za ku ji wani gwamna shi ma ya rugurguje wasu coci-coci a jiharsa, kuma ba wanda ya isa ya magana. So kar ku bari ya ci gaba, a ɗau mataki shi shi kadai bai.
Bai kamata ya zo kullo da wata tsiya ba a zuba masa ido, wanda da ƙuri'a aka ɗora shi. Sannan sarakuna iyayen ƙasa masu manya-manyan rawani, Allah ƙara girma da ɗaukaka, ga aikin ku ya zo. Masu tutocin Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, an taɓa Allah, an taɓa musulunci. Ya kamata mu ji harasanku, mu ji bakunanku. A nan ya kamata mu ga gudunmuwar da za ku ba wa al'umma ku yi Allah wadarai, alal aƙalli ku fito ku ce abin nan da aka yi ba daidai ba ne, kuma ya kamata musulmi a bi musu hakkin su. Nan muke so mu ga aikin rawani, nan muke so mu ga cewa lalle kun damu da al'umma. Uwa ba malamai kuma damu kullum suna ci suna ta faɗakarwa. So mun faɗi iya abin da Allah ya sa za mu iya faɗa. Ya Allah, ka zama shaida wannan abin da aka yi ba a yi daidai ba, kuskure ne, kuma muna Allah wadare da shi. Kuma ya Allah, muna kira ga shugabanni, mun faɗa cewa su ne suke da damar ɗaukan mataki. Ɗaiɗaikun mutane ba ku da hakkin ku ɗau mataki a hannunku. Shugabanni ya kamata su ɗau mataki saboda Allah, ba wai don nuna wani abu, a'a, don a kashe ɓarnar da za ta iya biyowa baya. Kada ku manta, kiristoci da kuke murna an rushe masallaci, kuna da coci-coci a jihohin musulmi da yawa. Najeriya da Kirista da musulmi wurin zama an cakuɗa. Akwai haɗari akan raya wannan fitinar fa, akwai fa damuwa fa. So a yi ƙoƙari a gyara. Muna kira ga gwamnati ta gyara, a ɗau mataki akan wannan bawan Allah, a ja masa kunne, kuma a nuna wa duniya abin da ya ba daidai ya yi ba. Idan kuma an yi shiru an zuba ido, to muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu. Assalamu alaikum.